Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 23. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da ya parking ɗin motar shi a ƙofar gidansu. Bata ce masa komai ba, kamar yadda bai ce mata komai ba, ta buɗe murfin motar ta nufi bakin gate ɗin gidan cikin ɗoki. Ta ɗan tsaya suka gaisa da malam mai buɗe musu ƙofa idan za su shiga da motar su. Falo ɗin babu kowa sai kamshin freshener da ya gauraye da na girki. Murmushi Fadila ta yi, kai tsaye ta nufi kicin, cikin zuciyarta tana cewa, "Ummi na ba kya tsufa, kullum gida kamar na budurwa." Haka Hajiya Amina take, ma'abociyar tsafta ce da gayu, don ba ta yarda wai don tana da manyan yara har da jikoki ta zauna haka ba a raba ƙafarta da hannunta da jan lalle mai ado irin na 'yan zamani. Hakanan kullum kalolin girkinta daban ne masu ɗan karen daɗi. Hakan ne ya sa yaranta suka yi gadonta su ma tun aurensu ita da Alhaji Abbas ko da wasa bai taɓa tunanin ƙaro aure ba, don a cewarsa ta ishe shi, duk da shi ƙarin aure ƙaddara ce rubutacciya, idan Allah ya ƙaddaro maka sai ka yi. Muhammad ta tarar cikin kicin riƙe da babban spoon na ƙarfe yana ta faman juya fried rice. Dariya da Fadila ta tuntsire da ita ta saka shi juyowa, don bai ankara da shigowarta ba sai lokacin ya saki murmushi ya ce, "Anty Fadila, yaushe kika zo?" Ta kama baki. "Ina za ka san na shigo? Ka daƙarƙare kana ta jagwalgwala wa Ummi abinci, wai yaushe ma ka fara shiga kicin?" Ya saki spoon ɗinsa yana share zufa. "Wallahi ma gwara da Allah ya kawo ki, ɗauki please anty, karɓi girkin nan, haka yanzu Ummi ke min, ko ta daina sona ne ma oho, amma don Allah Anty Fadila, ina ni ina wani kicin, wai gwara na iya tunda ku kun tafi saura ni da ita kawai a gidan." Dariya Fadila ta sake saki ta ƙaraso kan girkin tana gyara wasu abubuwan, sai da ta haɗa komai ta rufe ta rage mata wuta don ta turara, sannan ta tambaye shi ya haye saman freezer ya yi zamansa. "Ina Ummi?" "Tana gun Abba, yanzu ya dawo daga kasuwa ne, amma tunda an fara kiran sallah yanzu za ki gansu." Yana rufe baki ko sai ga ɗuriyar su cikin falo. Da hannu Muhammad ya mata nuni da falon cikin salon gulma. Dariya ma ya bata, ta miƙe da sauri ta isa falon, ita da Abba ne kuma yana tsaye riƙe da abin sallah, Ummi kuma na ɗauke da hularsa, da murmushi suke kallon ta. Ta durƙusa ta gaida su. Abba na tambayar ta yanzu take tafe, ta gyaɗa kai ta ce yanzu suka shigo. Ya ce, "Masha Allah, ya mai gidan?" Ta ce, "Abba tare muke, yana waje." "Asha, banda abinki Fadila, shi ma ai gidansu ne, amma don sakarci kika bar shi a waje." Umma ta yi saurin ƙwala Muhammad kira ta ce ya zo ya shigo da shi. Abba ya ce, "Karki bar shi, na je na same shi, in ya so idan mun idar da sallah sai mu shigo tare, a shirya mana abinci kafin mu shigo ɗin." Ummi ta ɗan rusuna tana miƙa masa hularsa ta ce, "Insha Allah Abba Muhammad. A dawo lafiya." Ya karɓa yana ɗora ta a kansa ya ce, "Allah ya sa Allah ya miki albarka." Cikin dariya yaran suka taya ta amsawa da amin. Sai da Fadila ta taya Ummi suka shirya komai kan dining sannan suka tafi yin sallah. Ummi ta shige ɗakin ta, Fadila ma tsawon nata ɗakin ta buɗe ta shiga, bin ɗakin ta da kallo, komai yana nan kamar yadda yake, ɗan firij ɗinta na ɓoye ice cream, ƴar kwanar da take ibadunta inda take ɓoye kanta idan za ta yi kukan Aliyu, sai komai yake dawo mata. "Allah sarki," ta faɗa a fili tana shafa filonta da take cusa kanta a ƙarƙashinsa. Ƙwalla ta ɗan taron mata ido, ta sa yatsanta ta ɗauke su. Toilet ta tura ta shiga ta ɗaura alwala ta dawo inda ta saba yin sallar ta yi. Bayan ta idar ta duba kan mirror ɗinta, powder ce kawai a kai. Ita ta ɗauka ta sake gyara fuskarta sannan ta mutsutsuke turare ta sauko ƙasa. Muhammad ne kawai zaune kan tebul ɗin yana buga game a wayarsa. Ta zauna a kusa da shi haɗi ɗan dukan kafaɗarsa, ya ɗago ya dube ta yana murmushi. "Ka shiga aji nawa ne har Ummi ta yarda aka baka waya?" Cikin dariya ya ce, "Haba anty, na fa zama senior, ina SS1 fa, kuma ma yanzu ni ne babba a gidan nan." Dariya ya bata sosai. Tana cikin darawa ne Ummi ta fito. Tuni har ta yi wanka ta canza shiga, ta yi kyau duk da ba makeup take yi ba. Fadila na shirin tsokanar ta ce ta yi kyau. Sallamar Abba da ta Aliyu ta karaɗe falon, wadda ta katse hirar da suke farawa. Abban ne a gaba, Aliyu yana biye da shi har suka ƙaraso dining space ɗin. Abba ya fara cewa da Aliyu, "Bismillah." Kai tsaye ta ga ya ja kujera da ke kusa da ita ya zauna, sai ta yi duru-duru har ruɗewarta ta so ta fito, ji ta yi ya take mata ƙafa, ta ɗan ji zafi, ta ɗago kai suka haɗa ido, ya mata alama da ido na ta nutsu, sannan ya dukar da kansa ya maida Ummi cikin girmamawa, ita kuma ta amsa masa. Ya gaida Ummi cikin girmamawa, ita kuma ta amsa masa cikin kulawa tana tambayar sa mutanen gida. Fadila ita ta yi serving ɗin kowa banda Ummi don ta san ba za ta ci ba. Ta zo kan Aliyu sai ya rasa mai Sai ya rasa mai za ta rasa mai za ta zuba masa. Idonta na kan Mamas ta ce, "Mai za ka ci? Zuba min duk abin da za ki ci," ya faɗa abinsa tamkar ba shi ya yi maganar ba. Da sauri ta ɗago kai ta kalle saboda wata kunya da ya bata, amma sai ta ga shi ko a jikinsa. Ta saci kallon su Ummi, sai ta ga hirarsu ma suke da Abba kamar ba su san da su a gun ba. Sai kawai ta zuba masa fried rice da farfesun naman kaza mai yawa, tana son ƙure shi ta ga zai ci, sai kuwa ya shayar da ita mamaki don abincinsa yake ci hankali kwance duk da bai ci da yawa ba. Ya fi shan lemu. Bayan sun kammala, ita ta kwashe kayan ta kai su kicin, ta haɗa da ta wanke su kamar yadda ta saba tana yi wa Ummin tun kafin ta yi aure. Tana aikin cikin ranta tana gulmar Aliyu bai da kunya. Saman kujera ta tadda su a falo, ta samu gefen Ummin ta rakuɓe. Aliyu ne ya ɗora kan maganar da suke da Abba. "Sallama muka zo yi muku Abba, saboda gobe insha Allah za mu wuce China." Abban ya ce, "Zancen buɗe kamfanin ne ya taso kenan. Mun yi magana da Abban naku a wancan watan, yake gaya min. An ɗan samu tsaiko ne, da tuni cikin wannan watan kamfanin ya fara aiki." Aliyu ya gyaɗa kai ya ce, "Eh Abba, insha Allah wannan karon za a kammala komai a buɗe shi. Da daman cike-ciken takardu ne na yarjejeniya tsakanina da gwamnatin ƙasar ya kawo tsaiko, amma yanzu alhamdulillah al'amuran sun daidaita." Abban ya jinjina kai yana cewa, "Ka san ƙasa ce mai tsari da dokoki, ba irin namu ƙasashen ba da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimaka Ali, Allah kuma ya ba da sa'a, Allah ya sa an buɗe a sa'a, Allah ya yi ma jagora a dukkan lamuranka." Ummi na amsa da amin yayin da shi ma ya yi ƙasa da kansa yana cewa, "Amin amin Abba, na gode, Allah ya ƙara girma." Yana shirin miƙewa ya sa hannu cikin aljihun kaftanin shi na riga ya zaro turare 'yan ubansu designer ya ajiye wa Abba, albarka ya sa masa tare suka ƙarasa. Miƙewa Abban zai masa tattaki, kasancewar Alhaji Abbas mutum ne mai sauƙin kai, ba ruwansa da wani, shi mai shekaru ne, babba ne, kowa nasa ne. Sai lokacin Fadila ta janye idanunta daga kan Aliyu, kallonsa ta yi sosai don ba ta taɓa ganinsa ya yi doguwar magana irin haka ba. Yanayin yadda yake magana cike da girmamawa sai ya sake burge ta. Sake lafewa jikin Ummi ta yi tana saukar da ajiyar zuciya. Ummi ta kalle ta sadda suka gama ficewa. "Au, sake ma wani raɓewa kike a jikina ke da ake jiran ki, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki." Sai kuwa ta saki kuka. Ummin ta saki baki tana kallon ta, "Wai wannan wani irin sakarci ne, ko wata matsala kike da ita?" Kai Fadila ta girgiza, an ce tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Haka nan sai tausayin Fadila ya kama Ummi don ta san duk mace komai jin daɗin ki baki rasa matsala ta zamantakewar aure a ɗan rage. A ɗararance take mata nasiha haɗi da lallashi. Ganin hankalin Ummin ya tashi sai ta ce cikin son kawar da hankalin Ummin daga tunanin ko tana da wata matsala, tunda ta san halin iyayen yanzu, sai ta fita ta fishe shiga damuwa. Ummi, bana son na bar ku ne. Ummi, bana so na bar ku ne har wata 4." Ta sunkuyar da kanta. Ita ko Ummi ta ajiye ajiyar zuciya tana gode wa Allah, "Idan banda ƙuruciya irin taki Fadila, ko kina nan ɗin ma ba sai ki kusa wata 2 ma baki gan mu ba. Ki yi addu'a kin ji, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Kawai ta ce amin tana share hawayen cikin dakiya. Ta zuge zip ɗin jakarta ta fito da kuɗaɗen nan ta ɗora su cikin yar Ummin. Ummi na ta kalli kuɗaɗe sannan ta dube ta, "Wannan fa na me? Naki ne ke da Abba. Ina kika samo su Fadila? Yaushe kwata-kwata kika soma aikin? Ina fatan ba roƙonsa kike ba dai ko?" Ta girgiza kai, "A'a Ummi, shi yake ba mu kullum in dai zai fita." Ta ɗauki kuɗin ta ajiye a gefe tana cewa, "Za a dai juya miki, zan ba wa abbanki ko yayanki, za su san inda za su sa miki su." Ta langaɓar da kai ta ce, "Don Allah Ummi, to ko don wani abu ne ki cire a ciki da Abba ku sa min albarka." Ta bi ta da to na ji. Idon ta fal da hawaye, zuciyarta a raunanace ta fito suna tsaye jikin motar Aliyu na ta ƙaraso ta tsuguna har ƙasa. Idanunta raurau, muryarta na rawa tana yi wa Abba sallama. "To Fadila, Allah ya muku albarka. Ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ki zauna lafiya a gidanki, bana son fitina, kada na ji kada na gani." Tuni kuka ya ƙwace mata. "Insha Allahu Abba." Kasa tashi tai har sai da Abban ya ɗaga ta da kansa. Aliyu ya zuba musu ido, wani abu ya ji ya taɓa ranshi. Ya buɗe mata motar, Abban ya sa ta ciki da kansa. Aliyu ya rufe ƙofar, suka yi sallama da Abban, ya zagaya ya shiga gun zamansa ya tada motar. Shiru cikin motar sai sautin kukanta da ke tashi kaɗan-kaɗan haɗi da shishsheƙa. Burinta ta ji.
Ta ji su a gida. Burki ta ji ya ja bayan ya gangara gefen titi ya kashe motar, sannan ya ɗan kwantar da kujerar da yake kai ɗin ya kwanta a rigingine, idanunsa lumshe yana sauraron sautin kukanta. Sai da suka kusan kwashe awa guda a haka lokacin tuni har kukan nata ya tsagaita, ya miƙe a kasalance ya gyara zaman kujera, bai ce uffam ba ya tada motar suka wuce. Cikin daren bata kwanta ba sai da ta haɗa duk abin da take da buƙata cikin babban trolley ɗinta sannan ta kwanta, zuciyarta fal da sake-sake kala-kala. Cike da kasala take janye da akwatin nata har ta iso bakin motar ƙirar Sienna da ke fake a harabar gidan. Yadi ne a jikinta mai sulɓi blue, ta yi rolling da red ɗin mayafi sosai, rigar ta buɗe daga ƙasa, takalminta red ne heel sosai. Motar na buɗe, duk suna ciki. Nasiru na mazaunin direba, Aliyu na kusa da shi, sai Salima da ke seat ɗin can baya, bisa dukkan alamu ga fuskarta nan ta sha kuka. Fuskar Samira ba yabo ba fallasa tana seat ɗin tsakiya, yayin da Fadila ta zauna seat ɗin farko. Nasiru ya karɓi trolley ɗin nata ya sanya a baya. Cikin hanzari Nasiru ke roƙon Aliyu ya sake duba agogonsa, ya ce, "Nasiru, ƙara sauri, za mu iya missing ɗin flight." Ya sake ƙara motar gudu don bin umarnin ogansa. Ba daɗewa suka isa Aminu Kano International Airport. Nasiru ya ajiye motar inda aka tanada don ajiye motoci, dukkanin suka fito daidai lokacin da airport ɗin ta karaɗe da sanarwar neman masu tashi a jirgin Ethiopian Airlines. Hakan ne ya tabbatar ma da Aliyu sun kusa makara kam. Tuni Nasiru ya ciro musu jakankunansu. Ya dubi Samira da Salima da fuska take a ɗinke, musamman Salima take ji kamar ta ɗora hannu a ka ta zunduma ihu. "Sai na dawo," ya ce kamar mai jiran. Salima ta fashe da kuka ta taho a guje ta faɗa jikinsa, ya saki ɗan ƙaramin murmushi haɗe da sa tafin hannunsa yana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi, ya miƙa wa Samira ɗaya hannun alamar ta taho. Ɗauke kai tai tana turo baki, zuciyarta babu wani takaici sosai idan ta tuna da maƙudan kuɗaɗen da ya bar wa kowaccensu. Ta san za su sha bushasha, don ma ya yi musu gargaɗi da jan kunne a kan fita. "Sai ka dawo," ta ce ba kawai ya ɗan janye Salima da jikinsa suka yi sallama da Nasiru ya wuce. Fadila ta rufa masa baya, Salima ta bi ta da harara kamar ta binciko ta, bata san ita ma fama take da fargabar bin Aliyun ba. Reception suka wuce suka ƙarasa departure ɗinsu ta farko, suka shiga layin screening, aka kammala da su aka ba su boarding pass suka ƙara gaba. Immigration suka sake duba visa ɗinsu suka buga musu stamp suka shiga ɗan ɗakin jiran jirgi. Mintuna ƙalilan jirgi ya yi ready, suka bi layin shiga jirgi, tana gabansa yana tsaye a bayanta. 25 26 ne number ɗin seat ɗin nasu, don haka suna maƙotan junansu. Aliyu ya ɗaga 'yar trolley ɗin da aka bar su suka shigo da ita saboda kilo ɗin ba wani mai yawa ba ne, ya sanya ta a inda mayafinta ke ajiye jakankunan nasu yana kallon Fadila. Ya ajiye ta a daidai inda matafiya ke ajiye jakankunan nasu yana kallon Fadila na ta kiciniyar sanya tata saboda ta ɗan yi mata nauyi, sai da ta soma gajiya sannan ya sa hannu ya janye ta ya faɗa kan ya janye ta ya faɗa kan kujerarta, ya ɗaga trolley ɗin tata ya sanya mata, ya koma seat ɗinsa ya zauna yana gyara zaman seat ɗin jikinsa. Kowa ya zauna a mazauninsu. Fadila na bakin window ta zuba flight filin airport ɗin ido tana fargabar yadda jirgin zai lula da su a sararin subhana, duk da yawan su, kasancewar wannan shine shigarta jirgi na farko a rayuwarta. A hankali aka zare matattakalan, aka maida ƙofar jirgin aka rufe. Bayan sun gama duk wasu 'yan tsarabe-tsarabensu suka ba da sanarwa ɗaura belt. Fadila ta jawo belt ɗin, sai dai bata san yadda za ta sa ta ba, tana satar kallon Aliyu ta gefen ido yana ɗaura tasa. Ya kammala ya fito da laptop ɗinsa ya ɗora bisa cinyarsa. A hankali jirgin ya soma ƙugi haɗi da shawagi a doron ƙasa na kimanin minti 15 sannan ya yunƙura don rabuwa da doron ƙasa. Fadila ta runtse idonta saboda wani tsoro da ya kama ta, ta ƙanƙame belt ɗin da ke hannunta wadda ta kasa ɗaurawa, jin jirgin na niyyar dawowa ƙasa ya tarwatse da su har ta ga idon. Ta ƙanƙame belt ɗin da ke hannunta jin tana niyyar suɓucewa daga kan seat ɗin ta cikin zafin nama. Aliyu ya kalle ta da ya tallafe ta da hannunsa sannan ya amshe belt ɗin ya zagaye ta da hannayensa ya ɗaura mata haɗi da cewa, "Silly girl." Ya gama ya koma kan danne-dannen da yake kan laptop abinsa ba tare da ya sake duban ta ba. A ɗan sace ta harare shi game da jan ɗan siririn tsaki, ya juyo da sauri don tsakin kunnuwansa suka ji kamar ta. Da azama ta ɗauke kanta ta mayar kan window. Allah ya taimake ta ba su haɗa ido ba, da sai ta Ido ba sai ta waske. Tafiya ce ta awa 4 ta sauke su a Ethiopia don musayar jirgi cikin babban birnin na Ethiopia, wato Addis Ababa. Ba kwana za su yi ba, amma sai da Aliyu ya kama one room apartment cikin hotel ɗin da ke kusa da airport ɗin. Tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta nemi gefen kujerar ƙwaya ɗaya da ke cikin ɗakin ta zauna a takure. Sallar magariba da isha'i da bata yi ba ne ke damunta, amma duk a takure take bare ta yi azamar tashi. Tana kallo ya ɗora jakarsa a kan gado, ya tuɓe takalminsa, socks ɗinsa, ya shiga toilet. Motsin ruwa da ta ji ya sa ta raya alwala yake yi. Kusan minti 40 ya fito sanye da rigar towel mai buɗaɗɗen ƙirji. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kai, tsigar jikinta na tashi. Gashi ne kwance luf a ƙirjinsa, baƙi siɗit, tamkar wadda aka sa wa relaxer, kamar yadda na hannayensa da ƙafafuwan suke kwanta saboda ruwan da suka sha. Ta sake runtse ido, gabanta na ɗan faɗuwa da alamu dai shi ko a jikinsa, don goge sumar kansa yake da ɗan ƙaramin towel da ke riƙe a hannunsa. Ganin ya soma kunce ɗan zaren da ya taimaka wa rigar ta rufe jikinsa ya sa ta yin azamar afkawa toilet. Ta daɗe numfashinta na kaiwa da kawowa, wani abu na mata yawo a jiki, sannan ta iya ɗaura alwala ta fito ta cin masa tuni har ya tayar da tasa sallar. Komawa gefe ta yi ta kalli inda ta ga ya kalla, ta tare da alama nan ne alƙibla, har ta kammala tata ta zauna tana lazumi lokaci-lokaci tana satar kallonsa har ya sallame. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.